Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ranar Juma'a in ta zo, ma'aikatan musu dandazo, masallatai za su zo, huɗubobi za su yi ɗaukawa. Hudubobin Juma'a da
الحمد لله مولي النعم ومبيد النقم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وإليه المصير، خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا قدوتنا محمدا عبده ورسوله إلى جميع الثقلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أولي العزائم والهمم والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. Uwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huɗubar mu ta shafi halin waɗansu daga cikin mutane da yake kasancewa bayan shuɗewa ko gushewar azumin Ramadan. Ya ku ‘yan uwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku tsoron Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku kiyaye dokokinsa zahiri da baɗini, ku ji tsoronsa a fili ko a bayyane ko a ɓoye, ku ji tsoron Allah duk inda kuke, inda duk kuka samu kanku, ku kiyaye dokokinsa da bin umarninsa a kowane zamani, a kowane bigire, a kowane lokaci, a ko'ina. Ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, ku bi umarninsa, ku nisanci haninsa, kada ku yadda ku mutu sai kuna masu sallamawa gare shi da kaɗaita shi da bauta subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah al'ummar musulmi, lalle mu ji mu sani, musulmi na gaskiya shine wanda taƙawar Ubangiji, kiyaye dokokin Ubangiji da tsare dokokin Ubangiji ya kasance ya zame masa take tsawon rayuwarsa, ya zame masa abin alfahari, abin ado, ya zame masa riga, ya zame masa sutura iya rayuwarsa. Lalle mumini na gaskiya, mai imani na gaskiya, shine wanda ayyukansa da ɗa'a da nisantarsa da ayyukan ma'asi da kurakurai da son zuciya suka zame masa ɗabi'a, suka zame masa tafarki, suka zame masa hanya, har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa, wannan bai ƙara masa komai ba face wato ayyuka na alkhairi da ijtihadi da ƙoƙari da kiyayewa da ibada da kiyayewa da ɗa'a ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da kuma ainihin wato kusatar alkhairai da kusatar ayyuka na alkhairi lokacin da lokuta na garaɓasa na alkhairi suka wuce, kamar irin wata na Ramadan da lokuta da Allah yake wato ninninka ayyuka na alkhairi da lada a kowane hali, a kowace ɗabi'a. Wannan ya zame masa, wato ya zame masa ɗabi'a, ma'ana kyawawan ayyuka da ɗa'a ga Allah da kaɗaita shi da bauta da biyayya ga manzon tsira alaihi salatu wassalam. Wannan ya zame masa wato abin koyi ko da yaushe a rayuwarsa.
Ya masa tasiri a cikin rayuwarsa, ya zame masa wato ɗabi'a, abin gani da taɓawa a koda yaushe, ya zame masa aiki a fili, a ƙarara da ɓoye. Ya ku al'ummar musulmi, ya ku waɗanda kuka yi ban kwana da nan ƙasa da wata guda da wata mai alfarma, wata mai girma, watan karamci, watan garaɓasa na ibada, wanda kuka azumci duk wunanan kwanakinsa, kuka wato raya dararensa da salloli na nafilfili, kuka fuskanci karatu da tilawa Alƙur'ani, kuka yawaita ambatan Ubangiji da addu'o'i daban-daban, kuka yi sadaka da abubuwa daban-daban, kuka yi kyauta, kuka yi sadaka mai yalwa da ayyuka na alkhairi da abubuwa na alkhairi, kuka nemi kusaci zuwa ga mahaliccinku Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da dangogin ayyuka na alkhairi don fatan neman ladansa da gujewa uƙubarsa. Lalle ya cancanta wannan lokaci ne na ciniki, na ciniki, saye da sayarwa tsakanin bayi da Allah mahalicci Subhanahu wa Ta'ala. Lokaci ne na garaɓasa, na samun rahama da gafara da ‘yantuwa daga faɗawa cikin wutar jahannama. Ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, mu ji mu sani, yau gashi wannan wata ya wuce kamar walƙiya, kamar ƙiftawar ido, ya wuce da alkhairan da yake cikinsa, ya wuce da albarkokin da ke cikinsa, ya wuce da waɗansu kwanaki na cikin rayuwanmu wanda ya wuce yana mai shaida gare mu in mun yi ayyukan alkhairi, ko mai shaida a kanmu in mun aikata kishiyar alkhairi. Lalle wajibi ne kowane mai hankali daga cikinmu ya zamanto ya buɗe sabon shafi, ya buɗe sabon shafi na hisabi ga kansa kafin ranar hisabi ta tsaya gare shi, ya duba ya ga me ya aikata na alkhairi, yaya tasiri wato ya kasance gare shi dangane da ayyukan da ya aikata. Shin suna nan ana ganin alkhairin da ya girba, ya aikata, ya samu cikin watan Ramadan? Shin ana ganin tasirinsu a game da shi? Ya bar ƙarya, ya bar ha'inci, ya bar yaudara, ya bar gulma, ya bar annamimanci, ya bar dukkan wani aikin asha, ya ci gaba akan kyawawan ayyuka, ko kuma kamar yadda da yawa daga cikin mutane yake saɓanin wannan? Shin mun manta mun yi koyi da magabata na gargaru, waɗanda lokacin da watan azumi ya wuce, watan Ramadan, sukan kasance cikin tsananin tsoro da firgita da tashin hankali lokacin da Ramadan ya wuce, cewa ta yiwu ayyukan da suka yi ba lalle ba ne, ba su da tabbas, ba su da dahir, shin Allah ya karɓa ko Allah bai karɓa ba? Sai su yawaita addu'a tsawon watannin da suka biyo bayan wannan wata, da yawaita addu'a da kyawawan ayyuka, cewa Ubangiji ya anshi wannan ibada da suka aiwatar cikin wannan wata mai albarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sifanta su da ambata su, yana faɗin yadda ɗabi'arsu take lokacin da suka aikata kyawawan ayyuka, suka kasance kuma suna masu wato jin tsoro da firgici cewa Allah ya karɓi wannan aiki nasu ko bai karɓa ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un." Cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa na kyawawan ayyuka na alkhairi, da azumi, da salloli, da sadaka, da azkaru, da kyawawan ɗabi'u, da kyawawan halaye, amma zukatansu suna cike da tsoro, suna cike da firgici, cewa lalle sun san ga Ubangijinsu za su koma, shin ayyukansu sun zanto karɓaɓɓu ko kuma kishiyar haka? Nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ma'abuta wannan aya Ta tambaya cewa su ne mazinata, masu sata da shan giya? Manzon Allah ya ce, a'a, ya ke ‘yar Siddiq, sai dai su ne mutanen da suke sallah, suke kiyaye sallah da azumi, suke sadaka, tare da haka suna jin tsoron cewa ko Allah bai karɓa a wajensu ba, suna jin tsoron haka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala dan ya ce, innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah kaɗai yana karɓan ayyuka daga masu taƙawa, daga masu jin tsoron Allah. Waye sanar da kai, ya kai ɗan uwa musulmi? Shin kana cikin almuttaqin ko kuma baka cikinsu? Kana cikin masu taƙawa ko kana wajensu ko baka ciki? Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka da rahamarka da jin ƙanka da tausayinka subhanahu wa ta'ala, ka sanya mu kasance cikin ma'abuta taƙawa. Lalle ya kasance, ya cancanta ga kowane musulmi, ya cancanta ga kowane wato mai hankali cewa ya kalli halinsa, ya yi tunani cikin al'amuransa, ya ga shin alamar da ya ɗiba, wace lamba ya ɗauka bayan gushewar wannan Ramadan, ya ɗauki lamba ta cin riba ne ko ta asara mai albarka. Shin ya ci gaba da kyawawan ayyuka, ya ci gaba da bibiyar kyawawan ayyuka da dangoginsu kyawawa bayan Ramadan, ko kuma ainihin wato ya bibiyi bayan Ramadan da munanan ayyuka, ya zama mai fuskantar Ubangiji da taƙwa da ayyukan ɗa'a bayan Ramadan, ya fuskanci alkhairin da ya a Ramadan, ya ɗora, ya ci gaba, ya kiyaye da ɗa'a, ya kiyaye da salloli da juma'a da salloli ga baki ɗaya kan lokutansu tare da jama'a, ya kasance mai bi, mai komawa ga Allah, ya kasance mai daidaita al'amura da salahi da gyaruwa da kyawawan ayyuka tsakaninsa da mahaliccinsa, ya nisanci ayyukan ma'asi. Wannan shine alama, in ya ga kansa haka, to insha Allahu ana sa ran ya kasance cikin wanda Allah ya karɓi ayyukansu, ayyukan suka zamanto nagartattu nagari. Amma wanda halinsa, halayensa suka kasance bayan gushewar Ramadan, ko da a Ramadan ɗin ya fuskanci Ubangiji, ana cewa an gama Ramadan, dandanan ya juya, ya koma baya, ya warware dukkan ayyukan alkhairi, nagartar da ya a Ramadan, ayyukan da'a da ya a Ramadan, ya ajiye, ya koma zuwa ga ma'asi, kamar cewa Ramadan wani wata ne ashe da ya takura shi, ya takura shi, ya hana shi ayyukan ma'asi da asha, yanzu ya wuce, ya samu ‘yanci, ya fita daga kurkuku, ya ƙaurace wa ayyukan ɗa'a, ya faɗa cikin dukkan abin da Allah ya haramta, ya tozarta salloli, ya bi sha'awa-sha'awancen son zuciyarsa, bai kiyaye kunnensa ba ga jin abin da yake haramun, bai tsare idonsa ba gabanin ganin abin da yake haramun, bai tsare sauran gaban jikinsa ba gabanin abubuwan da suke haramun, bai tsare maganganunsa ba ko ayyukansa ko dukiyoyinsa gabanin abin da yake haramun. Wannan ba abin da Ramadana ya ƙara masa face daɗa nisantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wal iyazu billah. An tambayi wani daga cikin magabata cewa akwai mutanen da idan watan Ramadana ya zo za su kasance masu ibada, masu bin Allah, masu taƙawa, masu addu'o'i, masu azkaru, masu salatin annabi, masu karatun Alƙur'ani, masu sauraron karatun Alƙur'ani. Da zarar Ramadana ya wuce, sai su juya su koma gidan jiya. Wannan bawan Allah daga cikin bayin Allah ya ce, tir da waɗannan mutane wanda su ba san Allah ba sai a watan Ramadan. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, ya ku wanda ka san alkhairi cikin wannan wata da ya gabata, yaya za ku kyamaci kuma alkhairi ku nisance shi bayan ya wuce? Kun manta Ubangijin dukkan watannin guda ɗaya ne. Ubangijin watan Ramadan shine na Shawwal, shine na Zulqa'da, shine na Zulhijja, shine na Muharram, shine na sauran watanni gabaki ɗaya. Kuma Ubangiji Yana kallon halayenku da ayyukanku, ba sai an faɗa masa ba, ba sai an kai masa labari ba. Yaya za ku juya ku koma gidan jiya, ku koma ainihin ga ayyukan asha bayan kun ba su? Ya ku waɗanda kuka fuskanci Ubangiji cikin watan Ramadan, yaya kuka manta wannan bayan watan Ramadan? Ya ku wanda kuka san sallah wajibi ce, kuka kiyaye ta a lokutanta cikin jama'a masallaci, ya kuka jahilci wannan bayan Ramadan? Ya ku wanda kuka san cewa Allah ya haramta ayyukan asha da na ma'asi, yaya kuka koma kansu? Ya ku waɗanda kuka fuskanci Alƙur'ani da karantawa da sauraron tafsiri, ya kuka ƙaurace wannan bayan Ramadan? Lalle akwai babbar musiba da abun kunya da faɗa cikin haramci, mutane su juya bayan alkhairi su koma ga sharri, bayan nasara su koma ga asara, bayan wato shiriya su koma ga taɓewa, bayan shiriya su koma ga ɓata da taɓewa, bayan tafarkin aljanna su koma ga hanyoyin wutar jahannama, wal iyazu billah. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana sabati da tabbata a bisa kyawawan ayyuka, ya sa mu nisanci munanan ayyuka, ya tabbatar da mu da tabbatacciyar magana a rayuwarmu ta duniya da kyawawan ayyuka har lokacin mutuwa da bayan mutuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai jin addu'o'in bayinsa ne, mai ansa musu ayyuka na alkhairi, mai yafe musu kurakurai ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka yafe mana kurakuranmu da munanan ayyukanmu, ka sanya ayyukanmu su zamanta karɓaɓɓu a wajenka, ka yafe mana kurakuranmu, ka kiyaye mu, ka tsare mu daga taɓewa ko faɗawa cikin ayyukan ma'asi ko ayyukan asha. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya, ma'abota haja da buƙatu daban-daban. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka biya wa kowa hajarsa da buƙatarsa ta alkhairi. Marasa lafiya Allah ya ba da lafiya, masu lafiya Allah inganta lafiya. Matattu da suka gabata, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yafe musu, ya gafarta musu. Muna addu'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Sannan tare da ƙarin wato sanarwa cewa akwai ƙanwar mahaifiyar Alhaji Abdullahi Sarki, wacce Allah ya mata cikawa, yanzu za a yi jana'izar ta ƙarfe 4 a gidansa na nan bakin titi. Da fatan Allah ya ji ƙanta tare da sauran al'ummar musulmi, ya gafarta mata, ya gafarta musu gabaki ɗaya, ya sanya aljanna ta zamanto makoma gare mu da su gabaki ɗaya. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله تعالى على خير الورى الرسول المجتبى والنبي المصطفى والحبيب المرتضى، كما أمركم بذلك ربكم جل في علاه، فقال عز من قائل عليما وهو الصادق في قيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا وحبيب قلوبنا سيدنا محمد بن عبد الله، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي أبي السبطين، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الملة والدين، وانصر عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا إلى كل خير وهدى وصلاح. اللهم أصلح قلوبنا وأعمالنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم عاملنا بما أنت أهله، اللهم عاملنا بما أنت أهله، اللهم عاملنا بما أنت أهله، ولا تعاملنا بما نحن أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة، اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين واكتب الصحة والسلامة والعافية والهداية والتوفيق والسداد لنا ولكافة المسلمين في برك وبحرك وجوك أجمعين. اللهم ادفع عنا الغلاء، اللهم ادفع عنا الغلاء، اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وجعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ni ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurdinsu a kan Islam ba sa sanya, saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimar su ga wannan institute da shirin ta yake girma. A dama da hauni, dare rana suke hidimar su ta alfarma akan sha'anin ilmantarwa, sukan yi abin da ake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Dama hikima ta Abu Yasir ta ba da karatu mai zurfi ga dukan al'umma, don mai akwai ya tayawa marar ƙarfi. Mu taimaki juna don mu haye siraɗin jahilci yafi. Waɗansu tuni suka amsa kiran Abu Yasir da hannun dama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi akan tafarkin Rabbu amintacce, Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abinda mutum duk zai bayar akan hidimar daga addini, to shi ya ci riba tun daga duniya, gaba zai ba ƙaulani. Ta'ala za ya tsaya masa ko ina, ya tsare masa ruɗani. A dinga ganinsa yana haɓaka, ya cimma abin da yake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu da kai nasa ya yi kiran ina mai bai Allah rance, tabara ya dinga ruɓanyamar a daina ganinsa tsiyatacce. Tsaya ka ji ma wani albishiri ya zo a hadis ingantacce, biyo ni cikin baitin gaba zan baje maka shi ka ji ya kai ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Manzanmu ya ce a dukan asuba mala'iku biyu kan leƙo, kowanne guda a cikinsu Ubangiji Subhana yakan roƙo. Guda na cewa Allah wanda duk a kuɗinsa yakan danƙo, yayo sadaka ya Rabbi ka ƙara mai domai da yawa kima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Tsaya ka ji shi kwaɗayan roƙon ilahu yake a dukan rana, ya ce Allah duk mai maƙe dukiya ya hanawa addina, ya yi wa mutane rowa zulli jalali mayar masa mummuna, ka sanya kuɗinsa su ɓalɓalce a gan shi da babu yana fama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
To don haka albishirin ku mataimaka Islamu maza mata, kuna bisa hanya mai riba domin kuwa kun yi wa kai gata. Abinda kuke bayarwa zai ɗaga ku ku yi wa sa'arata. Abu Yasir na yi muku albishir kun tsere sa'a kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu ya sa muku albarka a duka abin da kukan bayar, ya yalwata ƙofofin samu ya zam duka sharri an juyar, ya ninka yawan ladan kusular darussan nan da sukan shiryar. Abu Yasir na alfahari da ku alaƙara da ɗin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Kiranmu ga duk mawadata kowane ya shigo ya taya shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka shirin fada faɗi mai girma. Hannu da yawa kan magance miya mara tsafta tsatsama. Nasiha ce a cikin baitin mawaƙin naku da bai gulma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Muna shaidawa al'umma ƙofar mu a buɗe ga mai hali, duk mai sha'awar dafawa shirin da baiwoyi na sako mali.
Abin da ka bayar za a yi tattalinsa ya tura shirin ƙoli, gaba ɗaya sai mu yi tarayya a ladan mai tarin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
A nan muka sa aya, Rahamanu ba mu rabo na tilin baiwa, ka yi mana alfarmar aza al'umma bisa hanya kyakkyawa. Abu Yasir Institute, Allah saki ƙara zama fitilar kowa. Amerika, China da Rasha da Ghana, Indiya har da mutan Bama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka